Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Jama'a, na yi wannan ɗan gajeren bidiyon ne domin jawo hankalinku cewa ni ma yau da rana misalin ƙarfe 1 zuwa 2 an jawo hankalina ga wani doctored audio da yake yawo, inda aka zargi ni ne nake conversation da wani wanda ba ayyana ko wane ne ba a cikin wannan audio clip ɗin, ina ƙoƙarin bashi wasu bayanai. To tsakanin da Allah, lokacin da an kira hankalina ni abin da ni kawai na yi dariya, because da a ce abu ne wanda ni ɗaya shafa, babu concern na mutane, wallahi ni ba zan waiwaya ba. But a matsayina na professional da na ga kiraye-kirayen mutane sun yawa, na ɗauki audio nan na tura ma wani software engineer mu a Lagos, kuma ya yi min forensic analysis ɗin shi, ya dawo min da shi cikin awa ɗaya. Da ya dawo min da shi, details da bayanan da ya bamu daga originality na mast da waya da layin da aka yi using wajen post to share, kuma muka sa lambar wayar da ya bamu, muka sa ga Truecaller ta bamu lambar wani. So sai muka samu gamsuwa cewa to kila matsalar ka ta zo da sauƙi. Na nemi wanda an makusanci wannan mutumin, na sa ya kira shi, kuma luckily da aka kira shi ya yi confessional statement. Confession ɗin shi ba mu ƙwarin gwiwa cewa to wanga abu mu ba sai mu yi abu na jahilci ba. The best way shine mu ɗauki mataki na shari'a. Muka je, ni a matsayina na Anas na sa ƙara, ina ƙalubalanta shi wannan Garba Fancis ɗin ya fito domin ya faɗa ma duniya haƙiƙanin abin da yake nufi da kuma madogarar shi na cewa wannan audio da ya sa, me yasa ya yi abin da ya yi, kuma ga dalili. Ni na da yaƙini is a doctored audio, kuma bi izinin lahi azam ga shari'a cikin ƙanƙanin lokaci za ta bayyanar da haƙiƙanin gaskiya abin da ya faru. Amma ina so in jawo hankalin mutane su sani, tun lokacin da na cimma matsayin cewa zan yanke hulɗa da Dr. Dauda Lawal saboda sanadiyya na Allah ya isa da ya min, kuma na tambaye shi dalili babu, to tun lokacin na san da cewa na ɗaura ɗamarar cewa abu wanda ya fi wannan muni zai iya samu na, domin ita mu'amala ta siyasa, duk sadda wani wanda yaka ganin kana da amfani gare shi ka bar shi, to mazuga da ko shi kan shi, to zai iya ɗaukar duk matakin da zai ɗauka na ya ga cewa ƙila ya destroy naka. So amma dai abu mafi kamin yanzu babu irin abubuwan da ba a shirya a min daga gidan shi, kuma labarai suna kawo min, amma dai wanda ya dogara ga Allah bai waiwayawa, saboda ko sadda ina hulɗar da shi ni ma na sha tawakkalan wayar kuma sanadiyar shi, kuma Allah ya sani tun da ni ɗaukan marina zan na haƙura da duk abin da ke abu. So yanzu idan ta juye da odawe, duk wanda ya zaɓi zai mu'amala to ya sani cewa akwai certain repercussions ɗin da zai shirya ma ɗaukar su, domin babu abin da za ka iya samu cikin sauƙi. So dai a taƙaice abin da ka so in ce, wannan audio ni ina tabbatar ma jama'a is doctored audio, kuma wallahi gaskiya za ta bayyana, kuma ina da yaƙini cikin ƙanƙanin lokaci, don haka shari'a ba shari'a bace mai wahala, shari'a ce wadda za mu yi da izinin Allah cikin 'yan kwanaki kaɗan gaskiya za ta bayyana, kuma al'umma za su fahimci abin da muka faɗi. Kuma bi iznillahi, bi iznillahi dukkanin abin da za su ƙulla mun shirya mu ɗauka, saboda mu mun dogara ga Allah, babu abin da zai faru. Ina kira ga mai girma gwamnati, duk wani wanda ƙila wanga Doctored Audio ya samu wani ƙaiƙayi a zuciya, cewa don Allah su ara mana lokaci a kai ƙarshen wannan shari'ar da na shigas, da izinin Allah, Allah zai bayyana da mai gaskiya. Kuma ni tun da ɗaukan makaina cewa zai mu'amala da gwamna Bello Matawalle bisa nema na da yi, wallahi azim na yanke shawarar zan yi ta ne tsakanina da Allah, kuma babu huska biyu. Kuma tun da muka samu wannan matsala, Allah shaida ne, mala'iku suna shaida, kunne na da baki na wallahi bai taɓa haɗuwa da Dr. Dauda ba. Shi nake hulɗar nan don shi, kuma tun sadda mun ka ja wannan layi wallahi ni na kai ƙarshe na haƙura. So don haka nan da na dawo kuma idan ban hulɗar nan wallahi ba zan shiga. Don na shekara 3 ina yin ta babu nan, kuma babu abin da ya same ni saboda arziki da rashin shi na Ubangiji. So don haka ina kira ga mai daraja gwamna da duk wani masoyin shi wanda ƙila wannan audiyon ya samu wani zulumi, to su ba mu aron lokaci, da izinin Allah, Allah zai bayyana da gaskiya, kuma gwamna zai fahimci haƙiƙanin abin da nake ƙoƙarin ayyanawa na cewa wannan abun shiryayyen abu ne, makirci ne, kuma da izinin Allah ina tunanin ƙila ba ma wannan ba, wasu na nan zuwa wa'inda za a yi. Ina godiya, Ubangiji Allah ya bar zumunci, ma'assalam.